Babban Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya ya haramta amfani da injinonin POS a ofishin 'yan sanda a faɗin ƙasar nan. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sasanta da gwamnan jihar Kano tare da komawa a matsayin kwamandan Hisba. Ƙungiyar Youth Forum da ke Gulani a jihar Yobe ta baiwa ɗalibai sama da 40 tallafin ƙaro karatu. Hukumomin tsaro a ƙasar Nijar sun haramta sanya liƙaf a asibitocin Agadez. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta gaza shawo kan mai horas da ƙungiyar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin, ga cikakkun labaran tare ni Bashir Ibrahim Anka. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya haramta amfani da injinonin POS da sauran na'urorin hada-hadar kuɗi ta wayar salula a cikin ofisoshin 'yan sanda da sauran cibiyoyin 'yan sanda a faɗin ƙasar nan. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda Olumuyiwa Adejobi ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Wakilinmu Khadija Sani Ibrahim na da ƙarshen rahoton.
Ya ce hakan ya samo asali ne sakamakon ƙorafe-ƙorafen da jama'a suka yi kan yadda ake gudanar da mu'amala ta haramtacciyar hanya ta hanyar ma'aikatan POS da kuma haɗa baki da wasu 'yan sanda. Ya ce hakan ya samo asali ne sakamakon ƙorafe-ƙorafen da jama'a suka yi kan yadda ake gudanar da mu'amala ta haramtacciyar hanya ta hanyar ma'aikatan POS da kuma haɗa baki da wasu 'yan sanda. A cewarsa, haramcin na da nufin kiyaye mutunci da kuma tsaron ayyukan 'yan sanda. Shugaban 'yan sanda ya jaddada cewa umarnin an yi shi ne don daƙile ayyukan cin hanci da rashawa da ake gani da kuma kiyaye ɗa'a a cikin rundunar. Ya yi gargaɗin cewa duk wani umarni ko kafa da aka samu wajen saɓawa wannan umarni da jami'an 'yan sanda da ma'aikatan POS da abin ya shafa za su fuskanci mummunan sakamako. Duk da umarnin da aka bayar a baya, ya zo ga ahalin shugabannin rundunar cewa wasu umarni da tsare-tsare na ci gaba da yin watsi da wannan doka. Shugaban 'yan sandan ya lura cewa yin amfani da na'urorin biyan kuɗin lantarki a cikin wuraren 'yan sanda yana haifar da haɗari matuƙa. Shugaban ya buƙaci dukkanin jami'ai da ma'aikatan da su bi wannan umarnin ba tare da togaciya ba, ya kuma yi gargaɗin cewa duk wani jami'in ɗan sanda ko ma'aikacin POS da aka kama ya saɓawa wannan umarnin ko kuma ya haɗa baki wajen gudanar da hada-hadar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba zai fuskanci hukuncin ladabtarwa. Khadija Sani Ibrahim, Labaran Al'umma.
Jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Ogbadibo ta dakatar da tsohon shugaban majalisar David Abba Umaru daga jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ogbadibo da kuma shugaban kwamitin ladabtarwa ne suka sanar da matakin. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hauwa Kabir na da ƙarshen rahoton.
A cikin wata wasiƙa da ofishin jam'iyyar ya fitar, dakatarwar Umaru na da nasaba da ayyukan angulu da kan zabo da wasu laifuka daban-daban. Kwamitin Ladabtarwa na Gundumar Orokam ta Ɗaya ya bayyana cewa matakin ya biyo bayan sake duba babban zaɓen shekarar 2023, musamman kan rawar da Umaru ya taka a ranar da za a gudanar da zaɓen majalisar dokoki na shugaban ƙasa a shekarar 2023. Wasiƙar ta ce, Gundumar Orokam ta Ɗaya ta dakatar da Hon. David Abba Umaru na ayyukan jam'iyyar. David Abba ya dakatar da wakilin ƙaramar hukumar a ranar 25 ga watan Fabrairu a shekarar 2023, sannan kuma ya ƙi sakin kuɗaɗen da aka ware ga wakilan jam'iyyar a ƙaramar hukumarsa. Wannan ci gaban ya taimaka wa sauran jam'iyyun siyasa kamar jam'iyyar APC da Labour Party su lashe wasu rumfunan zaɓe. Tun lokacin da aka zaɓe shi a matsayin shugaban zartarwa na ƙaramar hukumar Ogbadibo, bai taɓa gabatar da taron jam'iyya ko biyan kuɗin shekara-shekara ga jam'iyyar ba, kamar yadda sashe na 8 ƙaramin sashe na 9 na kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP ya tanada. Rahotanni sun bayyana cewa an gayyaci David Abba Umaru sau uku, kuma ya kasa bin umarnin jam'iyyar, ko da ya yi alƙawarin halartar taron da za a yi a ranar 2 ga watan Fabrairu a shekara ta 2024, bayan gayyata da dama da gangan ya ƙi mutunta gayyatar kwamitin ladabtarwa na gundumar. Hauwa'u Kabiru, Labaran al'umma.
An mayar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a matsayin kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano bayan gudanar da sulhu da Gwamna Abba Kabir Yusuf. Taron sulhun da aka gudanar a gidan gwamnatin jihar Kano a ranar Litinin, wanda ƙungiyar haɗin kan malamai da ƙungiyoyin addinin Musulunci na jihar Kano suka jagoranci taron. Daurawa ya sanar da murabus ɗinsa ne a ranar Juma'a sakamakon sukar da Gwamna Yusuf ya yi kan ayyukan Hisba da ke kai farmaki a wuraren da ya bayyana da ake zargi da miyagun ayyuka a jihar. A wani bidiyon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Daurawa ya ce ya ajiye mukaminsa ne saboda sukar gwamna. Sanarwar tasa ta janyo suka ga gwamnan, inda wasu ke zargin gwamnatinsa da laifin rashin ɗa'a a lokacin da magoya bayansa suke aikata laifuka. Bayan ganawa da gwamnan, Daurawa ya bayyana nan take ya bayar da sanarwar tsawaita wa'adin makonni 2 ga mutanen da ke aikata lalata da su bar Kano ko kuma su fuskanci fushin doka. Wasu ɗalibai sama da 40 'yan asalin ƙaramar hukumar Gulani a jihar Yobe sun sami tallafin kuɗin ƙaro karatu na gidauniyar Gulani Youth Forum. An ba da tallafin ne domin ƙarfafa masu gwiwa wajen neman ilimi mai nagarta. Shugaban shirya taron, Alhaji Abubakar Muhammad Kukawa, Zannan Dujuma a masarautar Gujba, ya ja hankalin mawadata da su riƙa ƙirƙiro irin waɗannan ƙungiyoyin domin taimakawa 'ya'yan marasa ƙarfi. Wakilinmu da ke jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ƙarshen rahoton.
Gidauniyar ta Gulani Youth Forum ta baiwa ɗalibai 40 tallafin kuɗi ƙaro karatu domin su ƙara ƙwazo wajen neman ilimi mai nagarta. Shugaban gudanar da taron, Zanadu Juma na masarautar Gujba, Alhaji Abubakar Muhammad Kukuwa, ya yaba wa waɗannan gidauniya. Kana ya kira ga masu hannu da shuni da su riƙa tallafawa ɗalibai da suke makarantu daban-daban.
Wani abu da muka yi na matasa na Gulani da haɗin kai wasu matasa kuma yayinmu daga ƙaramar hukumar Gujba, muka zanna muka tattauna ya za a yi mu taimaki na ƙasa da mu, sakamakon mu ɗinnan mun fahimci mun gaji albarkacin wannan gwamnati na His Excellency Governor Mai Mala Buni, mu in beneficiary ne.
A nasa ɓangaren, shugaban gidauniyar Gulani Youth Forum, Malam Jafar Muhammad Kukuwa, ya ce suna koyi ne da irin halayen mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mala Buni, duba da inda yake bada kulawa a ɓangaren ilimi.
Kowa dai yana sani a Yobe muna da nan da policy na shi His Excellency Honorable Mai Mala Buni Ciroman Gujba akan karatu, wanda kowa ya sani a baya an ɗibi yara sama da 250 suna nan suna karatu a India. Ga law school, kowane shekara sama da mutum 200 ana biya musu. Kuma idan ka duba waɗannan yara da ake ɗauka, yara ne ba 'ya'yan kowa ba, saboda ni kaga ba za ka ga ɗana ba, ba za ka ga ɗan shi Dujuma ba, ba za ka ga ɗan shi Dr. Goje ba. Sai muka duba cewa akwai fa mutane masu buƙata, more especially a wannan situation da ake da rayuwa mai tsada. Yanzu a nan Yobe State University, wanda daga cikin jami'o'inmu na Najeriya, ina ga ba wanda ya fi shi arhan karatu.
Ɗaya daga cikin mahalarta taron ga yadda yake cewa.
Wato ita wannan gidauniya ko gudunmawa da za a bayar a yau, wallahi ku jinjina wa wannan leadership nasu ABZ, because sun yi tunani matuƙa wanda a tunanina ban yi tsammanin dukkan matashi buƙatarsa ya sami biyan buƙatarsa a gurguje. Allah ya yi amfani da zuciyarsu a gudunmawa da suka samu daga wurin shi Dr. Goje, wanda nake wakilta a yanzu, aka ba su gudunmawa na abin da za su je watakila su kashe shi a cikin lokaci kalilan. Da shawara na Zanna Dujima of Gujba, wanda kowa ya san shi da irin gudunmawa da yake bayarwa al'ummar Fulani Gujba da kewaye.
Su ma wasu daga cikin ɗalibai da suka samu tallafin godiya suka yi.
Gaskiya mun ji daɗi, muna godiya, kuma sai dai mu musu addu'a kawai. Abin da ya rage, Allah ya taimake su, su ma kuma ya ji kan mahaifa, ya taimaka ma nasu su ma, ya taimaka musu su ma.
Gaskiya mun ji daɗi sosai. Farko Zan fara miƙa godiya na ga Yobe State Government saboda ba ƙaramin tallafi ta mana ba tun da farko wurin rage mana wannan registration na makaranta. Sannan zan miƙa godiya na ga 'yan uwana kuma yayuna manyan cikin manyan local government namu, wato Gulani Local Government, domin ko ba ƙaramin jajircewa suka yi ba. A zamanin yanzu zai yi wuya mu samu irin su. Gaskiya su ba ƙaramin albarka ba ne daga gun Ubangiji.
Ado Yaro Gashuwa daga Damaturin jihar Yobe, labaran Al'umma TV.
An ƙaddamar da kasuwar baje kolin kayan masarufi don sauƙaƙawa jama'a lokacin watan Ramadan a jihar Kano. Wakilinmu da ke jihar Kano, Walid Yusuf Harina, da ƙarshen rahoton.
A yayin da wata mai alfarma na azumin watan Ramadana ke ƙara ƙaratowa, ƙungiyoyin gamayyar matan Arewa masu sarrafa amfanin gona da haɗin gwiwar ƙungiyar Nasi, kamfanonin Dangote da BUA, har ma da ƙungiyar 'yan kasuwar Singa da Dawanau ne suka shirya wata kasuwar baje kolin kayan abinci a jihar Kano a filin baje koli. Kasuwar baje kolin da za ta kwashe kwanaki 10 ana gudanarwa, ta sami halartar gwamnan Kano wanda mai bashi shawara a kan harkar ƙananan sana'o'i Honorable Bello Aliyu Kiru ya wakilta, sai Mai Martaba Sarkin Kano wanda Katikan Kano Alhaji Aminu Bello Ɗankade ya wakilta.
Suke sauran sassa na ƙasar nan suna yin ƙoƙari, duk suna yin irin wannan registration, wanda shi ya sa za ka ga idan taimakon ya zo ya tafi can. Mu kuma nan sai dai mu ta ihu, mu ta ihu, ba a bamu, ba a samu, ba a kaza, ba a kaza, bayan ba mu cika ƙa'ida. Saboda haka muna janyo hankalin 'yan uwa masu ƙananan masana'antu da ƙananan 'yan kasuwa a yi ƙoƙari a yi wannan registration. Da wannan kasuwa na buɗe ta, Allah ya albarkace ta, Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Ta sauran jihohi za su yi koyi da wannan abu da wannan ƙungiya ta Nasi ta bujiro da shi.
A yayin gudanar da taron, ƙungiyar mata masu sarrafa amfanin gona ta karrama shugabannin ƙungiyar, inda ta karrama Hajiya Khadija Umar da Alhaji Aminu Ibrahim Kurawa, shugaban ƙungiyar masu tallafawa ƙanana da matsakaitan sana'o'i na ƙasa reshen jihar Kano.
Ba sai ta dinga zuwa kasuwanni. A yawon kasuwannin nan za ta iya ɗaukan cututtuka, microbes, ya shiga cikin wannan packaging, ta yi sealing da shi, kuma an ce al'umma za a biya. Kaga an sama musu matsala. Amma idan gwamnati ta sama mana equipment, kowace mace inda har tana da space, to a sama mata equipment. Okay, sai kuma capital na raw materials, haka dai kayan hatsi da su waye da kuma guri misali da za mu samu gurin training. Inda muke training yanzu ba shi da.
Sunana Aminu Ibrahim Kurawa, shugaban ƙungiyar masu tallafawa ƙanana da matsakaitan sana'o'i da masana'antu na ƙasa reshen jihar Kano. To alhamdulillah, gaskiya wannan rana ce ta farin ciki wacce mara misaltuwa, domin mun kirawo jami'ai na gwamnati kuma an ansa kiranmu, da kuma al'umma 'yan kasuwa duka sun zo sun ba mu tallafi na gudunmowa. To babban kiran da zan yi ga dukkanin 'yan kasuwa na jihar Kano da su taho, not only jihar Kano, dukkanin 'yan kasuwa na arewacin Najeriya. Abin da muke so shine wannan al'amari da muka shirya, mun shirya shi ne saboda a sauƙaƙa farashin kayayyakin abin masarufi sakamakon tahowar watan azumin Ramadana, kasancewar kuma akwai mutane suna cikin tsanani na rashin kuɗi, ga kuma kaya sun yi tsada ƙwarai da gaske.
Junaidu Muhammad Zakari, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kasuwar Singa kenan Kano, tarayyar Najeriya. Kamar yadda ka faɗa, ita wannan kasuwa ta baje koli da ake gabatarwa ta watan Ramadana ko ta Ramadan da aka kira ta, wato sakamakon ita wannan ƙungiya ta masu ƙananan masana'antu da 'yan kasuwa da kuma sauran 'yan kasuwa da suke garin nan, aka shirya wannan abu na musamman, a ga cewa 'yan kasuwa su ma su ba da wata gudunmawa, sun tallafa mutanen gari kuma sun ɗan rage abin da ake ciki na halin da ake ciki a yanzu.
Mun samu zantawa da waɗansu da suka je domin cin gajiyar kasuwar baje kolin.
Eh, alhamdulillah, na ga da sauƙi, domin ko a waje wannan wacce aka sayar mun nan na ga 60 da yan kai aka ce, nan kuma ga 58 aka sai da ita. Shine abin da nake kiran mutane kan cewa ya kamata su yi sauƙi, tunda muka koma ga harka addini, Annabi mai tsada da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce Allah yana sauƙi ga wanda yake sauƙaƙawa.
A yayin da wasu masu zuwa siyan kayan abincin ke murna, wasu kuwa kokawa suke yi dangane da tsadar kayan a kasuwar baje kolin.
Ana ta mu zo Trade Fair, mu zo Trade Fair. Na taso an ce mu zo, mun zo ga taliya. Na zo da ƙyar ma na je na ranto ₦10,000, na je ranto su da ƙyar. Amma ga shi na zo zan siyi taliya, na zo na samu ƙarin ₦200 a ciki. Na kira yanzu, na kirawo singa, ga shi nan ₦12,200, kuma na zo nan an ce da ne da 400.
Daga jihar Kano, Walid Yusufari, labarun al'umma.
Ministan tsaro na Najeriya Malam Badaru Abubakar, wanda ya halarci taron bita ga malaman addinin Musulunci a garin Kaduna, ya ce yaƙi kan 'yan sari kanoƙi na da matuƙar wuya. Ministan ya ƙara da cewa yanzu da zarar 'yan bindiga sun fito, kafin su gama kai hari su koma daji, jami'an tsaro sun gama da su ta hanyar gano inda suke da kuma ɗaukar mataki tarwatsa su. Tuni dai ganin jan ƙafar da ake ta samu kan ƙirƙiro rundunar 'yan sandan jihohi ya sa wasu yankuna da kuma ɗaiɗaikun jihohi ke ƙirƙiro da jami'an kare gari. Wata babbar kotu a jihar Kano ta yanke hukuncin cewa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa a jihar ba ta da ikon ta gayyaci ko ta gudanar da bincike kan tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, game da bidiyon dala. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ne ya yanke hukuncin ranar Talata. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ne ya yanke hukuncin a ranar Talata a ƙarar da Ganduje ya shigar kan hukumar. A shekarar 2018 ne jaridar Daily Nigerian ta wallafa wani bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta a lokacin da Ganduje yake gwamna. Bidiyon ya nuna shi yana karɓar dubban daloli daga hannun 'yan kwangila. Kuna kallon labarun ne da gidan talabijin na al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Babban Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya haramta amfani da injinan POS a ofishin 'yan sanda a faɗin ƙasar nan. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sasanta da gwamnan jihar Kano tare da komawa matsayin kwamandan Hisba. Haka ma kun cewa ƙungiyar Youth Forum da ke Gulani a jihar Yobe ta baiwa ɗalibai sama da 40 tallafin ƙaro karatu. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa hukumomin tsaro a ƙasar Nijar sun haramta sanya liƙab a asibitocin da ke Agadas. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta gaza shawo kan mai horar da ƙungiyar. A dakace mu. Barka da dawowa. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya zargi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan matsalar tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta a halin yanzu, inda ya zarge shi da sayar da makomar ƙasar nan. Mutfwang ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi wajen rantsar da masu ba da shawara na musamman guda 22 da shugabannin wasu hukumomin gwamnati da gwamnatin sa ta naɗa a ranar Litinin. Ya ce Buhari ya bar tattalin arzikin ƙasar nan cikin mummunan yanayi ga magajinsa Bola Ahmed Tinubu. Mutfwang ya ce muna kan wani yanayi mai matuƙar wahala a tarihin ƙasar nan. Gwamnan ya bayyana shirin gwamnatinsa na wani yanki musamman na sarrafa noma a ƙaramar hukumar Barkin Ladi tare da haɗin gwiwar Bankin Raya Ƙasashen Afirka da zai kai dala miliyan 300. Ya kuma yi kira ga sabbin waɗanda aka naɗa da su jajirce wajen tunkarar ƙalubalen da ake fuskanta domin baiwa gwamnatinsa damar sauya halin da ake ciki domin amfanin jama'a. Allah ya karɓi rayuwar Sheikh Hassan Abubakar Mada a hannun 'yan ina da kisa waɗanda har yanzu ba a tantance ko su wane ne ba. Rahotanni sun nuna cewa sun same shi ne har makarantarsa da ke garin Mada suka yi awon gaba da shi, inda suka yi masa kisan gilla. Har yanzu jami'an tsaro na gudanar da bincike domin tantance masu hannu a wannan aika-aikar. Kafin rasuwarsa shine shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Jibwis, reshen ƙaramar hukumar mulkin Gusau, kuma shugaban masallacin Juma'a na biyu da ke garin Mada. Tuni aka yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A fagen wasanni kuma, za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta gaza shawo kan mai horar da ƙungiyar tun bayan kammala gasar ƙwallon ƙafa ta Afirka Ya ajiye aikinsa. Daga teburin wasanni, wakilinmu Walid Yusuf Harina da ci gaban rahoton.
Hukumomin ƙwallon ƙafar Najeriya sun gaza cimma matsaya a wata tattaunawa da suka yi game da mai horarwa Jose Peseiro, biyo bayan sanarwar da ɗan ƙasar Portugal ɗin ya yi na ajiye kwantaragin da ya ƙulla da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles. Kocin mai shekaru 63, wanda ya amince da gajeriyar kwantaragi kafin a fara gasar Kofin Nahiyar Afirka ta AFCON da ta gabata shekarar 2023, ya kasa cimma matsaya da waɗanda suka lashe kofin har sau uku kan batun tsawaita sabon kwantaraginsa bayan kammala wasannin da aka buga a ƙasar ta Ivory Coast. A wani labarin kuma, kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Ahmed Musa ya ziyarci gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a fadar gwamnati, inda ma ya ba shi kyautar rigar Super Eagles. Idan muka tsallaka nahiyar Turai, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta sanar da sauye-sauyen da za a yi a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai daga kakar shekara mai zuwa. Muhimmin sauyin da kwamitin zartarwa na UEFA ya sanar shi ne ficewa daga tsarin matakin rukuni da ake yi a yanzu. Daga kakar wasa ta 2024 zuwa 2025, ƙungiyoyi 36 ne za su dinga shiga gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, wanda zai ba wa wasu ƙungiyoyin huɗu damar fafatawa da ƙungiyoyin da suka fice daga gasar ta nahiyar Turai. A ci gaba da buga gasar zakarun nahiyar Turai da ake yi kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sukuwar sallah ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio ta ƙasar Italiya da ci 3-0. Ɗan wasa Harry Kane ne ya jefa ƙwallaye biyu a raga, wanda ya ba ta damar matsawa zagayen kwata final. Abin haka yake ga Paris Saint-Germain, wadda ta bi Real Sociedad ta ƙasar Sipaniya har gida kuma ta casa ta da ci 2-1, wanda jimilla ya tashi wasan 4-1. Za a ci gaba da buga gasar ta zakarun nahiyar Turai, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ɓarje gumi da RB Leipzig ta ƙasar Germany, sai mai riƙe da gasar Manchester City za ta karɓi baƙuncin FC Copenhagen. Daga teburin wasanni, Walid Yusuf Ari, labarun al'umma.
Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Babban Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya haramta amfani da injinan POS a ofishin 'yan sanda a faɗin ƙasar nan. Haka ma kun cewa Sheikh Aminu Daurawa ya sasanta da gwamnan jihar Kano tare da komawa matsayin kwamandan Hisba. Ƙungiyar Youth Forum da ke Gulani a jihar Yobe ta baiwa ɗalibai sama da 40 tallafin ƙaro karatu. Haka ma kun cewa hukumomin tsaro a ƙasar Nijar sun haramta sanya liƙab a asibitocin garin Agadas. Da ƙarshe kuma kun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta gaza shawo kan mai horas da ƙungiyar. Amma da waɗanda suka hidimar labarun, sai ne fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.